Bismillahirrahmanirrahim. Amincewar rai, babi na biyar. Wuraren 1:53 na dare bodyguard ɗin shi suka shigo da shi a buge, yana ɗan surutu da ba za ka gane ba. Da sauri Mommy ta taso ta zo wajen tana kallon shi ta ce, "Ku kai shi ɗakin shi." Ta shafa fuskan shi cike da so ta ce, "Good night, baby." A buge idanun shi har ba sa buɗuwa da kyau ya ce, "Mommy, I need Ya ɗaura hannun shi kan kumatun shi yana turo pink lips ɗin shi looking so cute. Sai kuma ya sauke hannun ya kai saman wandon shi yana ƙoƙarin buɗe belt gaban wandon. Da sauri Mommy ta ce, "Take him to upstairs his room, tell the lady to take care of my son." A tare suka ce, "Yes, ma'am." Sai ɗin shi suka yi da shi, Mommy ta koma wajen zamanta tana sipping tea. Sama suka yi da shi yana tutture su har zuwa gaban ɗakin da kai tsaye suka buɗe suka shiga. A ɗan firgice yarinyar ta tashi zaune, bodyguard ɗin suka ce, "Madam ta ce take care of her son." Suka juya suka fito, shi kuma Khalil ya jingina da bango yana buɗe belt ɗin wandon shi yana turo baki. Kallon shi yarinyar take, ta daɗe tana son Khalil cause yana social media. Every lady crush ne a online saboda yanda yake da kyau and he always post workout pictures and videos ɗin shi. He's the most followed bachelor a IG yanzu with over 25 million followers. Baya following ko mutum ɗaya shi. Idan yayi posting abu zaka iya ganin comment sama da 1000. Yau ga ta gashi mijinta. Oh, ina ma Allah ya sa ta samu cikinsa yau. Sauke wandon shi ya ƙasa a buge yana sauke boxer. Tangal-tangal ya fara yi, da ƙyar ya kai gado sannan cike da maye ya ce, "Come here." Da sauri ta zo ta ce, "Gani yallaɓai." Kusan 10 minutes Mommy na zaune a falo tana kallon agogon bangon da ke ɗakin tana sipping tea. Sai can ta fara jin ihun Khalil sosai yana sumbatu har da na maye. Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta ajiye mug na tea ta tashi ta wuce saman su zuciyarta ƙal. Har 6n safe Khalil abu ɗaya yake. Ko ya ɗan huta can zai juya ya fara. Da ƙyar wuraren 7 ya wani tura ta ta faɗo ƙasa daga gadon, ya juya ya yi rubda ciki ya hau bacci mai nauyin gaske. Shiru yarinyar ta yi tana mai da ajiyan zuciya tana kallon sa. He's not her first. Da tana school ta ɗan taɓa sex, but then bata taɓa yin wahalallen sex like this ba. Ko first time bata wahala kamar wannan ba. Tun daga kan yatsunta ciwo suke mata. Fatin jikinta yayi jazur saboda yanda ya mutsutsuka ta a wulaƙance kamar irin amfanin ta kenan dama. Ga dukan bambam da yake ta yi kamar irin toy abin wasa ɗin nan. Neman kuɗi da abin duniya ya sa ta kenan. Familin su Khalil family ne da 'yan mata dubu ke fatan su shigo cikinsa. The only son na richest man in Nigeria. Idan this is what it takes being in this family. Ba ƙasa ba, ko a bayi zai dinga wurga ta idan ya gama she's ready to stay and serve him and please him. Insha Allah ba za ta taɓa yin abin da zai sa ya sake ta ba. In Allah ya yarda ta shigo kenan. Ta yunƙura ta dafa bango tana tashi daga ƙasa. Da ƙyar ta buɗe ƙofa ta fito daga ɗakin. Mommy ta hango zaune nan falon sama sai shiga ta shiga na alfarma tana wani mahaukacin ƙamshi. Ga jarida a hannunta tana buɗewa tana sipping tea. Da sauri ta gyara riganta, Mommy ta kalli PA ta da ke tsaye gefenta ba tare da ta yi magana ba. Hakan yasa ta zo da sauri da taimakonta suka ƙarasa inda mom take zaune. Har shakka mom take saboda yanda kana ganin matan ka san ba kan wallasa ba ce. A hankali ta ce, "Good morning, ma." A wulaƙance Mommy ta ce, "Take her away. Ta wanka ta breakfast, anjima ta fito wajen shaƙatawa da mu." PA ta ce, "Yes, ma." Ficewa suka yi, yarinyar na ganin ikon Allah. Haka masu kuɗi ke rayuwa, kamar irin she's just robot ɗin ɗansu ɗin nan. Mommy ta ɗan jima a wajen sannan ta miƙe tsaye ta yi murmushi ta tashi ta wuce ta fita daga ɗakin. Wuraren ƙarfe 3 na rana ya buɗe idanun shi kanshi na bugawa. Da ƙyar ya tashi ya zauna yana yatsuna fuska. Can ya ɗauki wayan shi ya shiga kamera ya fara hoto ba riga a jikinsa. He looks super hot da idanun shi da ke nuna yanzu ya tashi daga bacci. Lips ɗin shi sun ƙara pink sosai. Dan idan ya ɗan sha abubuwa haka suke ƙara pink. Shi kanshi ya san yana da kyau. Ya ɗaura hoton a IG story ɗinsa sannan ya ajiye wayan ya sauka daga gadon yana bin boxer ɗin shi da abubuwan shi da kallo da ke ƙasa ya faɗa bayi. Wanka ya fito ya shiga closet ɗin shi ya canza kaya ya shimfiɗa dadduma. A nan ya yi salloli tun daga na asuba sannan ya tashi saboda ciwon kai na hangover ya sa yau bai yi training ba. Flip flops fari ya saka ya shiga saukowa ƙasa yana daddanna wayan shi looking relaxed and happy. Sauka ƙasa yayi ya fita daga ɗakin sai gaida shi ake. Yana fitowa 'yan aiki suka shiga ɗan gyarawa. Ya taho ta wajajen falon Mommy da ya gani tare da Noor da ke ta bayanta a kujera tana rawa, sai kuma ga wata yarinya tana sanye da haɗaɗɗiyar atamfa mai kyau zaune looking uncomfortable but still okay. Jin kamshin turaren sa ya sa Noor ta zo da gudu ta ce, "Daddy, my daddy." Da gudu ta yi wajen shi ta tsalle ya ɗauke ta yana mata kiss a kumatu ya ce, "My princess." Da sauri ta ce, "Daddy, ka ga Mommy ta hana ni zuwa wajen ka ko?" Da sauri ya ce, "Don't mind your old grandma ɗin nan." Nur ta kwashe da dariya tana jin daɗi. Mommy ta ce, "Za ki ci gidanku." Zuwa ya zauna kusa da Mommy da ke musu murmushi ta ce, "A kawo mai abinci?" Ya tsana fuska ya ɗan shafa kai ya ce, "Coffee first, mom, bana jin yunwa."
Sosai yarinyar ke kallon shi har abin ya sa ya ji a jikinsa ana kallon sa. Ya ɗan ɗago karab suka haɗa idanu, da sauri ta ce, "Barka da tashi, ina yini?" Har da giran sama da na ƙasa yayi sannan ya kalli Mommy da zuciya ɗaya ya ce, "Who is she, Mom?" Dan murmushi Mommy ta yi. Daidai an kawo tiren abinci ya ɗauki kofi ta miƙa mai ya karɓa. Mommy ta ce, "She's Minal, she's among mata huɗun da aka aura ma jiya. She's the one you shared night with." Taɓa baki ya kai kofi baki ya yi sipping kaɗan. He knew he spent the night with wata jiya, but wallahi bai san wace ce ba. Yarinyar da ke zaune gwanin ban tausayi duk ta ji wani iri. Wannan wani kalan family ne da she doesn't even know how to describe them. Ko kaɗan ba su san darajar ɗan adam ba. Tea ya sake sipping ya ce, "Mommy, can she excuse us?" Da sauri ta ce, "Tashi ki fita." Ta kalli PA ta ce, "Take her back to her room." "Yes ma," ta amsa ta wajen yarinyar ta ce, "Tashi mu je." Gyaɗa mata kai Minal ta yi tana ƙara satan kallon Khalil da ke sipping tea yana kallon wayan shi yana murmushi suka fice. Mommy ta shafa mai kumatu cike da so ta ce, "Khalil, are you happy?" Gyaɗa mata kai hankalinsa na kan wayansa. A nutse Mommy ta ce, "To alhamdulillah." Ajiye wayan yayi Nur ta ce, "Daddy, I want your coffee." Murmushi ya ce, "It's hot, princess." Ya ɗebo a spoon kaɗan ya kai bakinta ta sha tana taɓa baki tana sha. Mommy kuma tana kallon yadda Nur ke taya shi shan kofi tana taɓa fuska tana sha sai ta ce, "Kai, wannan yarinyar da kwaɗayi kike." Gwalo ta Mommy ta ce, "I will call my fairy angel auntie to catch you." Dan dariya Mommy ta yi, da sauri Nur ta sauka daga jikin Khalil ta ce, "Daddy, ai fairy angel auntie na da ƙarfi ko?" Tashi Khalil yayi ya ce, "Nur, stay with grandma, zan fita." Da sauri ta kama hannun shi kamar za ta yi kuka ta ce, "Dad, za ka kai ni gidan su Lulu ni ma?" Dan tsayawa yayi jim yana kallon ta dan bai so ta mai kuka. A shagwaɓe ta ce, "Daddy." Da sauri ya tsuguna ya ce, "Okay, but that's gonna be tomorrow or next. I have somewhere to be now. Is that okay, princess? Good girl." Yana mai kai ta yi ya manna mata kiss sannan ya tashi ya ƙofa ana buɗe mai. Mommy ta ce, "Have fun, Khalil." Ficewa ya yi zuwa wajen wata Rolls Royce fara aka buɗe mai ya shiga. Aka mai da ƙofa aka rufe. Direba ya ja mota, security nashi ɗaya a gaba ɗaya a baya suka fice, sai motocin Mopol ɗaya a gaba ɗaya a bayan su, tasa a tsakiya. Tunda ta yi wanka ta dawo ɗaki ta yi sallah bata bar kan dadduma ba haka bacci ya gaba da ita. A round 4 cikin bacci ta shiga juyi a gado tana ɗan kakkama filon da ke gadon, sai kuma can a firgice ta tashi zaune cikin muryar da baya fita da kyau saboda bacci ta ce, "Hasbunallahu wa ni'mal wakil." Wayanta ta shiga tattaɓa gadon tana neman can ta juyo shi, da sauri ta ɗauka ta kunna flash ɗakin yayi haske ta ajiye wayan akan gadon sannan ta kama cikinta ta riƙe tana kankame idanu. Kusan 3 minutes sai a haka sannan ta ɗago filo ta ɗauka ta ɗaura kan cikinta ta riƙe, sai kuma ta kwanta da ƙyar tana kallon silin ɗakin. Can kuma sai ta murgina ta hau kan filon tana kulle idanunta tana sauke ajiyan zuciya, sai kuma ta ƙara tashi zaune da rarrafe ta sauka daga kan gadon ta duƙa tana kifa kanta akan gado. Can ta sake tashi tana layi ta shiga bayi a tsakar ɗakin kafin ta sake dawowa ta hau gadon ta kwanta akan filo ta miƙa hannunta ta ɗauki wayarta ƙiran Samsung S20 Ultra ta buɗe number da ta yi saving da Best ta kira. Wayan na gab da katsewa aka ɗaga. Cikin muryar bacci Ni'ima ta ce, "Best." A hankali cikin muryar da baya fita Hauwa ta ce, "Best, na shiga uku, yau ma ya dawo min abin ke kaɗai ne?" Da sauri Ni'ima ta kalli Aliyu da ke bacci a gefenta, sai ta tashi da sauri ta wuce ta fita daga ɗakin tana mai da ƙofa ta rufe. Ta wuce falo ta zauna ba tare da ta kunna wuta ba ta ce, "Gani nan na shiga falo, don't worry, baban Yasir na bacci. Best, this week alone this is the second time da sha'awa ke tada ki daga bacci. Ina maganin da na baki?" Kamar za ta kuka ta yi wahalallen tsoki ta ce, "Na shanye." Har wani fiffizgewa jikin Hauwa ke tsigan jikinta na tashi ta ce, "Me zan yi daina, Best? Ciki na ciwo yake min." Ni'ima ta ce, "Sannu kin ji? Shan kanwa is not good for mata da su lemun tsami. Just ki daure ki je ki watsa ruwa mai sanyi sosai zaki warware. Allah ya kawo miki miji duk ki huta da wahalan nan. Je ki watsa ruwan sanyi." Hauwa ta ce, "Okay," ta katse wayan. Zara wayan Ni'ima ta yi daga kunne daidai na ana kunna wutan falon. Ta juyo haɗa idanu ta yi da Aliyu daga shi sai gajeren wando yana kallon ta. Cikin idanu da ɗan damuwa kan fuskan shi ya ce, "What's wrong with Hauwa?" Ɗan kallon mijin nata Ni'ima ta sai kuma ta tashi daga kan kujerar. Ta taho wajen da yake da ɗan sanyin jiki ta ce, "Just girls problem ne. Sorry, na tada ka daga bacci, mu je mu kwanta." Ta yi magana za ta wuce ta shiga bedroom ɗinsu ta ji ya damƙi hannunta. Bata ankara ba ta ji ya fisgo ta da ƙarfi zuwa gaban shi har sai da wayanta ya faɗi. Ya daka mata tsawon gaske kamar ba baban Yasir ba ya ce, "Tell me, me ke damun Hauwa?" A yanda Ni'ima ta firgita bata san sanda bakinta ya ce, "Sha'awa ne. Daman ina bata magani so ya ƙare shine yau take wahala." Dan lumshe idanu baban Yasir ya ɗan sauke ajiyan zuciya. A ɗan ruɗe Ni'ima ta ce, "What's wrong, baby? Ko baka da lafiya ne?" Ta kai hannunta za ta taɓa wuyan shi, hannunta ya kama ba tare da ya bari ta taɓa shi ba. Kawai ya ja ta ciki zuwa gado. Rikice mata ya sai da aka fara kiran sallah ya bar ta ya sauka ya wuce bayi. Ta bi shi da kallo kamar akwai abin da ke damun Aliyu. Har yau ta kasa ganewa.
Tashi ta yi tana kallon wayanta da yake ƙasa. Can sai gashi ya fito, wayan nata ya kalla da ke ƙasa. Ƙarasawa wajen yayi, ya duka ya sa hannu ya ɗauki wayan. Ya duba, ganin wayan is fine ya sa ya miƙe ya taho wajen da take tsaye, ya miƙa mata wayan tare da mata murmushi ya ce, "Tashi ki je ki yi wanka ki yi sallah. Anjima sai mu je mu gaida ta ko da siyasar ko." Gyaɗa mai kai ta yi, a sanyaye ta sa hannu ta karɓa wayan. Hannun shi ya kai ya shafa kumatunta ya ce, "Ni'ima." Kallon shi ta yi. Ɗaukan ta yayi ya gaban bayi da ita ya sauke ta ya ce, "Go and shower." Hauwa na fitowa daga bayi ta ci karo da wata mata da ta ɗan manyanta riƙe da buta a hannu. Ga asuwaki a bakinta, tsaye dab da bayin tana mata wani kalan kallo. Hauwa ta ɗauke kanta cike da ɗan kunya da jin nauyi don ta ɗaura towel a kanta ta ce, "Ina kwana, Umma." Mugun kallo Umma ta watsa mata ta juya ta tofar da ruwan asuwakin bakinta a wajen ta ce, "An je an yi abin da aka saba yi, to Allah ya kyauta, tir da wannan hali." Duk da Hauwa ta ji ta bata bata amsa ba, ta wuce ɗakinta ta shiga da basket ɗin sabulunta da soso. Ɗakin ta ajiye ta je gaban mirror ta ja ɗan stool ta zauna tana kallon kanta da ke ɗaure da ɗan kwali da duk ya jiƙe. Zare ɗan kwalin ta yi ta ajiye gashin kanta ya zubo, sannan ta ɗauki abubuwan fuska ta fara shafa kafin ta shafa cream a jikinta ta feffesa turare, sannan ta wuce ta buɗe sif ta ɗauki wani simple gown ta saka. Lokacin an fara kiraye-kirayen sallah. Shanya zanin da towel da ta cire ta yi a ƙofa, sannan ta sa hijabi ta hau kan dadduma. Tana kan dadduma na har gari ya waye, sannan ta tashi ta zauna tana duba hannunta da har ya soma warkewa. Ta yi shiru, she's just happy yau ba za ta yi aiki ba. DIG ya ba su off. Ta ga message ɗin a group ɗinsu na WhatsApp. Kwanciya ta yi a gadon ta ɗauki wayanta ta danna tana kallon hoton da ke jikin screen ɗinta da wata yarinya ce da ke kama da ita. A hankali ta ce, "I miss you, Mims." Tashi ta yi ta fara gyara ɗakinta da babu datti, ta fito da sharan waje sannan ta fara share tsakar gidan. Leƙowa daga kicin Umma ta yi, ganin ita ne ya sa ta ja tsaki ta koma. Tana cikin sharan Baba ya shigo gidan da sallama using crutches ɗin shi. Duka ta yi gaban shi ta ce, "Ina kwana, Baba." Binta ya yi da kallo kamar mai nazarin wani abu, can ya ce, "Kin tashi lafiya? Yau babu aikin naki ne?" Kanta na ƙasa ta ce, "An ce na huta yau saboda operation da muka yi." Shiru ya sake yi, kawai kallon ta yake, can ya ce, "Mu ga hannun." A hankali ta ɗago kanta for the first time ta kalle shi da ɗan masifa. Baba ya ce, "Kina kallo na? Baban Yasir ya sanar da ni kin ji ciwo a hannu wajen aiki, tashi ki nuna min in gani." A hankali ta miƙe tsaye, daidai lokacin Umma na leƙowa daga cikin kicin ta haɗe rai. Ɗan jan hannun dogon riganta ta yi ta nuna mai ciwon wanda yake small cut. Matse crutches ɗinsa Baba ya a hammata ya kai hannun shi a hankali ya kama hannunta. Ɗan boyayyen ajiyar zuciya wata sauke, rabon da Baba ya riƙe hannunta tun tana secondary school. Kallon fuskar shi take cike da so. Da ɗan damuwa Baba ya ce, "Ba kin ce ke a ofis ko a mota kike aiki ba, me ya kai har kika ji ciwo haka iye? Idan wani abu ya same ki fa iye Hauwa?" Baba ya yi magana yana ɗago kanshi yana kallon fuskanta. Mai da kanta ƙasa ta yi ba ta yi magana ba. Ya sa hannun shi ya dawo da hannun riganta ya rufe ya ce, "Ai shikenan, Allah ya baki lafiya. Zan saka Auwalu ya karɓo min maganin Hausa sai ki shafa a wajen." Ta ce, "To Baba, na gode." Sakin hannunta yayi ya ce, "Gama sharan ki zo falo mu yi kari tare." Ta ce, "To." Ya wuce ciki, ita kuma Umma ta koma kicin rai a ɓace. Ta duka ta ci gaba da sharan, shi kuma Baba ya shiga ƙaton falon su ya ɗaga labule ya ɗaura a ƙofa ya zauna yana kallon Hauwa da ke shara. Yana son ɗiyarsa, wani zubin haushi da baƙin cikin ta ke mamaye mai zuciya, ya yi ta zuba masifa. Hango Umma ta fito daga kicin riƙe da flask. Hauwa ta ce, "Ina kwana?" Ko kallon inda take bata yi ba, ta wuce ta zo ta shiga ɗaki ta ajiye abubuwan da ta ɗauko, ta sake ficewa ta kwaso sauran ta dawo ta ajiye. Komi ta shiga buɗewa za ta zuba mai, ya juyo ya kalle ta ya ce, "Zuba da na Hauwa." Ɗago kai ta yi ta kalle shi rai a ɓace ta ce, "Ka dai san bana abinci da ‘yarka ko? Ba kuma yau ‘yarka ta saba ciyar da kanta ba." Haɗa giran sama da ƙasa Baba ya ce, "Yo da bata kawo kayan abincin ba da ina zaki samu wanda zaki ci eh mara kunya?" Kallon Baba ta yi baki sake, sai can ta ce, "Wannan kuma tsakaninku, har gobe ni kai ne ke ciyar da ni ba wata ba, dan kai nake aure kuma kai ke bani kayan abincin. Banda haka na ga ai ni ma nawa yaran na kawo min kayan abincin." Dan dariya yayi ya ce, "Zainabu kenan, yau ban so na fara rigima da ke dan na san ba cikakken mutunci gare ki ba. To me ya hana ki cin abincin yaran naki? Bari ki ji, idan ni na yi fushi da ɗiyata wannan ni mahaifinta ne, ba ki da ikon fushi da ita. Ke har kina da bakin magana, da ba dan Hauwa ba da ta yaya za mu aure da 'yan matanki huɗu mu sa musu kayan ɗaki? Ni ba ni da aikin komi. Wa ya sa Aminu a university? Wa ya kai Maryama boarding yake biyan kuɗin makaranta?" Magana Umma za ta yi nuna ta da hannu ya ce, "Kul, kar ki ɓata min rai da safen nan, zuba mata kari na ce." Haɗiye abu Umma ta yi da ya tsaya mata a wuya ta shiga zuba. Baba ya juyo ganin ta gama shara tana wanke hannu ya sa ya ce, "Zo ki yi karin kumallo, Hauwa." Gyaɗa ma Baba kai ta yi ta wanke hannun ta taho ta shiga ɗakin. Ta tashi ta shiga, Umma ta tashi ta shiga ciki, ko a jikin Baba ya ce, "Yi kari maza."
Ɗumamen tuwo ne da shayi da ya ji kayan ƙamshi. Hannu ta sa ta fara ci. Baba ya ce, "Yaushe ne ziyarar Maryama a school?" A hankali ta ce, "Nan da kwana 7 ne Baba, next week." Ya ce, "To Allah ya kai mu." Sai kuma ya yi shiru, ya kai kofi baki ya kurɓi shayi, can ya kalle ta ya ce, "Hauwa, ina so ne magana da ke." Ɗan rage murya Baba ya yi, duk da haka babu wanda zai shigo gidan ba zai ji sa ba, ya ce, "Hauwa, baki tunanin aikin nan naki na sa maza na tsoron tunkarin ki? Kin taɓa zama kin yi tunanin ko dalilin haka yasa suke guduwa? Ta iya yiwuwa kuma iyayensu na nuna ba za su yarda ɗansu ya auro musu 'yar sanda ba. Hauwa." Baba ya ɗan rage murya ya sake kiran ta kamar zai yi kuka ya ce, "Gashi baki murmushi kullum, fuskar nan taki a haɗe kamar kin ga 'yan ta'adda." Baba ya ɗan sauke ajiyan zuciya ya ce, "Na san aikin nan ke ciyar da mu. Su ne kuɗin makaranta Aminu da Maryam, amma ni wallahi ban ƙi na ji yunwa in har hakan zai sa ki samu miji ba. Na gaji da zuba miki ido." Ya yi shiru ya ce, "Maganar da nake so na yi da ke ita ce, na ma Malam Sama'ila magana ya sanar a masallaci ina neman miki miji tun satin da ya gabata. Ya sanar ina nema miki miji." A hankali Hauwa ta ɗago ta kalli Baba, zuciyarta na mata ba daɗi sosai. Ya ce, "Ɗazu da asuba ya sanar da ni zai kawo wani anjima. Ko waye ya fito ya ce yana son ki, zan ba da ke. Ban son ki ƙara wata 2 a gidan nan. Ban so ki cika shi 30 a gidan nan Hauwa. Na ga alamu idan na ci gaba da linke hannu ina kallon ki, Maryama da ke shekara 14 za ta zo ta gama sakandare ta samu miji ta yi aure, ke baki auren ba. Lamarin ki na ga alamu sai na shiga ciki ne dumu-dumu sannan za ki san da gaske nake, kina ji na ko?" Kasa magana ta yi saboda ji ta yi tuwon da ke bakinta ya maƙale mata a wuya. Ya ci gaba, "Idan aka yi nasara Malam Sama'ila wanda ya samu yana da ɗan abin yi, ko cikin ɗalibansa ne, zan ba da ke." Da sauri Hauwa ta kalli Baba. Ya ce, "Amma fa ki sani za ki bar aikin nan gaskiya." Da sauri ta kalli Baba. Baba shi ma kallonta yake ya ce, "Ƙwarai, me ake da aiki? Aure shine rabin addinin ɗiya mace. Aure bautan Allah, aure ibada ne kuma sunna ne. Dan Allah idan mijin ƙwarai ya fito ya nuna bai son aiki za ki bar sa, duk shirme ne aiki da yawon banza. Ina da 'yan gonaye sai na saida mu dinga cin abincin. Hauwa, idan baki bar aikin nan ba, ba za ki aure ba, kowa zai ta guduwa, kina ji na?" Sauke kanta ta yi ƙasa ba tare da ta yi magana ba. Daidai na wani yaro ya bugo sallama yana shigowa tsakar gidan ya ce, "Wai Malam Sama'ila ya ce na yi sallama da mai gidan." Annuri ne ya faɗaɗa a fuskan Baba, ya shiga ƙoƙarin tashi yana ɗaukan crutches ɗinsa ya ce, "Ya Allah, ya Allah, ka sa Malam ya sama Hauwa na miji, zan yi azumi ta samu miji." Da sauri ya fita. Ta bi Baba da kallo kafin ta sa hannu ta ɗauki kwaf da ruwa ke ciki za ta sha ko abin wuyanta zai sauka, ta kai baki. Umma ta fito ranta a ɓace, ta samu waje ta zauna ta ce, "Ai alhakina ba zai taɓa bari ki samu miji ba, duk wahalan banza mahaifinki yake." Ajiye kwaf ɗin ta yi ta kalli Umma, still abincin na wuyanta. Umma ta yi murmushi ta ce, "Ni da mahaifinku tun muna yara aka mana alƙawarin aure. Mun taso tiryan tiryan muna son juna, rana ɗaya ya haɗu da mahaifiyarki marigayiya ta ƙwace min shi." Ya juya ya ce, "Sam baya so na mahaifiyarki. Ta sa aka samu matsala a danginmu. Kuka ne, roƙo ne, babu wanda ban mai ba, amma ya ce baya so na, haka ya auri uwarki na kasa wani auren. Sai bayan shekaru 10 da suka yi hatsari ta mutu, shi kafafun shi suka koma haka, sannan ya zo ya aure ni. Ya ɗaura min wahalanki a kai lokacin kina 'yar shekara 6. Ta more shi, ni na same shi a gurgu. Ai ba za ki taɓa ganin daidai ba." Dan murmushi kaɗan Hauwa ta yi kamar ba za ta ce komai ba, sai kuma ta sa hannu ta ɗauki kwaf ta sha ruwan tas ta ajiye, ta kalli Umma ta ce, "Umma kenan, ai ko azaban da kika azabtar da ni ya biya ko ma wani kalan laifi mama na ta miki. Ki bar tunanin da kike yi, lokaci kawai bai yi ba ne. Duk sanda lokaci yayi zan yi aure Umma, ba ke ce dalilin ba." Ta yi magana tana miƙewa. Umma ta ce, "Sai a yi mu gani, mara kunya kawai, an yi kwantai." Fitowa Hauwa ta yi daidai za ta je ɗakinta ta ji Baba na ƙwala mata kira yana shigowa gidan da saurin shi. "Hauwa, Hauwa!" Jidda tsayawa ta yi cak ta ce, "Na'am Baba." Cike da farin ciki ya taho ya ce, "Maza shiga ki sanyo hijabi ki fito, mun yi baƙi. Zainabu, ke fito da tabarma ki shimfiɗa a nan tsakar gidan." Yana magana ya shiga juya, Hauwa ta bi shi da kallo ƙirjinta na mata zafi, sai kuma ta wuce ta faɗa ɗakinta. Ita kuma Umma ta fito da tabarma ta shimfiɗa musu. Shigowa Baba yayi, ga Malam Sama'ila ga kuma wani ɗan tsoho haka da akalla zai yi shekara 50 da ɗori. Yana sanye da kaya masu ɗan mutunci da hula a kan shi, ga gemu ka gan shi siriri kamar iska zai kwashe sa, ga 'yar gemunsa siririya da gashin duk yayi fari-fari. Baba ya ce, "Bismillah kun bismillah." Zama suka yi, Baba ya ƙwala ma Umma kira da ƙaton murya ya ce, "Zainabu, kawo min ruwa." Malam Sama'ila ya yi gyaran murya ya ce, "To Malam Hamisu, bayan maganar da muka yi da kai kwanakin baya, na ba da sanarwar kamar yadda ka ce, saboda shi ɗa da kake gani na kowa ne." Baba ya ce, "Ƙwarai." Malam ya ce, "Hauwa yarinya ce mai hankali da taimako, tana aiki a matsayin 'yar sanda.
Maza da dama sun fito, gaskiya yawancinsu gajiyayyu ne, ko matayensu na gida ba su riƙe ba balle su ƙara da Hauwa. Kabiru da ya zo da maganar da shi na Aminu.